Sauran garuruwa abincin da za a ci. Waɗannan wuri aka ƙara gyara su, gashi an kawo kayan aiki, kuma ga muna da matasa, ga ruwa, ga ƙasa, shikenan kenan da za ta komo yanzu.
Shi dai wannan tsarin ya shafi wasu manya-manyan ayyuka na musamman.
Ayyukan da za a yi don akwai eka 465 da za a yi cikin commune-commune guda 12 na Difa. Banda sabbin aménagement da za a yi, akwai kuma gyara aménagement guda huɗu. In aka ɗauki CDA, CBLT kenan, za a yi digue, shine kamar digue de protection. Digue de protection, longueur kin shi, tsawon shi kilomita 1 da metar 50. Da wannan digue kin na kariya gandari kin da shi ne za a fara. Kuma akwai gyaran gandari da kanshi. Za a fara da station de pompage da ake ɗaukan ruwa daga gota-gota wannan na suke kaiwa ruwa da hanyoyi da drain, in ruwa ya yi kuma ya yawa, abin da zai fidda ruwan daga gandari. Duka kenan, duka aménagement ne. Na Lada ma haka nan ne.
Manoman jihar Difa dai daga nasu gefe na kawo godiya ta musamman zuwa ga magabatan CNSP, a safin farko Général de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Ba wani ji ba ne, ba wani labari ba ne, ga ido mu gashi nan gaban mu, gaban su muna tsaye gaban
ga. Mu assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da tabbatar muku da cewa kayayyakin aikin noman gandaren da magabatan koli na ƙasar nan suka aika Difa sun isa, kuma tuni hukumomin jihar suka karɓe su da hannu biyu. Abin tuni a nan shine magabatan koli na ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman ne suka lashe takobin bunƙasa ayyukan noman gandari domin samar da wadata abinci a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar, saboda ba zai yiwu ba ka yi ikirarin neman 'yancin kanka idan ya zamanto ba ka da abincin bakin ka. Wakilinmu Abdurrahman Bukari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Difa.
Su dai waɗannan manya-manyan kayayyakin aiki da aka turo a nan cikin jihar Difa na ƙara tabbatar da gurin magabatan wannan ƙasa tamu akan zancen samo da yalwaci maka. Ayyuka kuma wanda aji na farko za a zartas da su ne akan gandarin CBLT da Lada.
Mun yi kukanmu cewa Difa muna da wurin aiki, muna da ruwa, muna da ƙasa mai albarka, muna da kuma mutane wanda suna neman abin yi ba su samu ba. To, Niamey ta ji kukanmu, sun aiko mana ONAHA, ga mutanensu, ga kayan aikinsu. Abin da muka tambaya shine a gyara mana wurin noman shinkafa waɗanda suka ɓaci, kuma a yi mana sabbi. A sunanmu, a sunan jama'ar duka Difa, cewa wannan alkawali da suka cika, Allah sa albarka, mun gode musu ƙwarai. Muna fatan kuma Allah zai sa a yi wannan aiki a ƙare shi lahiya, mutane su ci albarkar wannan aiki. In kun lura, kun diba da kyau, dukka kayansu babu tsohuwar mota, duk sabbin motoci ne. Wannan yana nuna cewa an ɗauki abin da muhimmanci. Kuma insha Allahu muna tsammanin lokacin da aka ɗauka ba zai huce ba, saboda ba zan mu dinga samun matsaloli ba da irin wanda ya kamata a samu kamar da tsahin motoci, yau wannan ta ɓaci, gobe wannan ta ɓaci.
Waɗannan ayyukan idan dai suka tabbata, ba shakka za su ba jihar Difa damar zamantowa abin koyi akan noman rani tare da samo da aikin yi zuwa ga matasa.
Alhamdulillah, al'ummar Difa sai ta ji daɗi, mu ma mun ji daɗi, don saboda an yi kuka, kukan bai faɗi ba ƙasa, an samu biyan buƙata. Don abin da nake nema yanzu zuwa ga al'umma ne. Muna da ruwa, muna da ƙasa, an ba mu kayan da za a gyara mana kenan, kuma muna da yara matasa da za su iya yin aiki kenan. A huto a kama a yi aiki don saboda nomanmu na shinkafa da waɗansu noma ma da muke su bunƙasa. Difa ta zamanto ita take ba ma sauran garuruwa abincin da za a ci. Waɗannan wuri aka ƙara gyara su, gashi an kawo kayan aiki, kuma ga muna da matasa, ga ruwa, ga ƙasa, shikenan kenan da za ta komo yanzu.
Shi dai wannan tsarin ya shafi wasu manya-manyan ayyuka na musamman.
Ayyukan da za a yi don akwai eka 465 da za a yi.
Cikin commune commune guda 12 na Difa. Banda sabbin aménagement da za a yi, akwai kuma gyara aménagement guda huɗu. In aka ɗauki CDA, CBLT kenan, za a yi digue, shine kamar digue de protection. Digue de protection, longueur kin shi, tsawon shi kilomita 1 da metar 50. Da wannan digue kin na kariya gandari kin da shi ne za a fara. Kuma akwai gyaran gandari da kanshi. Za a fara da station de pompage da ake ɗaukan ruwa daga gota-gota wannan na suke kaiwa ruwa da hanyoyi da drain, in ruwa ya yi kuma ya yawa, abin da zai fidda ruwan daga gandari. Duka kenan, duka aménagement ne. Na Lada ma haka nan ne.
Manoman jihar Difa dai daga nasu gefe na kawo godiya ta musamman zuwa ga magabatan CNSP, a safin farko Général de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Ba wani ji ba ne, ba wani labari ba ne, ga ido mu gashi nan gaban mu, gaban su muna saye, gaban ga kayan gashi gaban shi muka saya. Yanzu daji muna ji manomi ma ko in duniya duka ne suna sai kallo, abin gaskiya ne, ba magana ba ne a faɗi a ta yi. Wannan magana na gaskiya ne, shi ne dattijoji ake. Kaga shugaba ya yi magana, yana cikawa, shi ne shugaba.
Alhamdulillah, muna ma shugaban ƙasa Tchiani godiya, muna ma gwamnati godiya, muna ma duk 'yan CNSP godiya. Kun san mu jihar Difa muna cikin jiha wadda take cikin matsala na cin ambaliyar ruwa, wanda yau shekara 6 abin da muka noma da gonakanmu da gidajenmu da dukkan aikin sun da cikin ruwa, wanda mun ga kokenmu a duka mutane shugabanni da suka wuce ba mu san maganin abun nan. Amma yau gashi a cikin wata 7 shugaban ƙasa Tchiani Allah ya kawo shi, kuma ya gwada mu lalle shi iya nazari, iya lissahi daidai da daidai da nazarin mu, mu 'yan ƙasa. In Allah mu a cikin jihar Difa za mu gwada shi mu manoma ne masu hazaƙa, masu aiki.
Mu tallafi kam yanzu mu ne muka ga kat. Da duka ana faɗi, amma yanzu mu zahiri ne muka gani. Tunda fi sabilillahi wannan shugaba alƙawalin da ya zo ya ɗauka, shi kaga bai zo ba, turowa ya magabatan shi suka zo suka gani. Mu talakokin Difa, in dai mutum yana dubawa a cikin garin nan yanzu ya kewaya, ya san babu wanda ya kai mu ɗaukaka a yanzu, a zamanin nan yanzu. Mu talakoki duka mu tashi mu tsaya mu zage aiki fa yanzu nan gaba ne za a fara shi. Yanzu dukkan Nijar gaba ɗaya mu ta sawa ido. Kuma shi shugaba wannan muna matuƙar godiya da aikin nan da ya sa a gaba, kuma Allah ya ƙara cika mashi gurin shi da ya niyya.
Domin dai tafiyar da waɗannan ayyukan cikin tsanaki, kamfanin Onaha a halin yanzu ya tattaro duka nashi sani da kuma kayayyakin aiki na zamani.
To, ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar ta Difa tun ranar shekaran jiya. Ministan ya kai wannan ziyara ne domin samun ƙarin haske dangane da irin yadda ake gudanar da al'amuran samar da ƙoshin lafiyar al'umma a cikin wannan jiha da ta kwashe shekaru tana fama da matsala ta ta'addanci. Mu sake tuntuɓar wakilin Abdulrahman Bukari wanda ya yi magana da ɗaya daga cikin mambobin tawagar da ke raka ministan, ga kuma bayanin da ya yi wa manema labarai.
Minista ya taso tun da Yamai har ya zo cikin karkara, karkaru irin na yankin Difa, tare da duka wanda dai mai haɗi a shi ministan kiwon lafiya da kuma masu hannu da shuni, sai mu ce to abu ne wanda yake da babban alfahari. So to ka san ga lokacin da muke, an san da al'ummar Nijar ta shiga cikin wani mawuyacin hali bisa ƙangi wanda kowa ya sani an ka samu al'umma. To in ka gama da matsala ta kiwon lafiya, sai a ce abu ne wanda ya kamata a tausaya. To minista da ya ga haka nan ya ce to ya kamata a tashi, ba zama za a yi a can Yamai, a tai karkara a gani menene al'umma ta fuskanta cikin irin wannan abu, ko menene yake wakana a yanzu. To kaga abin da ya kawo mu, kuma ka gani da an ka zo daji daji, lungu lungu sai da aka shiga. Kuma in aka tahi duk karkarar da aka tahi ko likitar da aka tahi, bincike ne ake a gani eske duk abin da ya kamata a wajen kiwon lafiya akwai shi, ko aikin da likitoci suka nan ga yi yana tahiya yadda ake so, bai tahiya yadda ake so, menene babu, menene ya kamata a gyara. Kuma cikin wannan tahiya ya zo ya yi ma likitoci da duk al'umma wanda suke kawo goyon baya bisa harkar tahiya da kiwon lafiya godiya ta musamman ta manyan shugabanni na ƙasa bisa ƙoƙarin shan ƙoƙarin da suke kawowa a tahiya ayyuka wannan na wajen fannin ministan kiwon lafiya.
To sai ya zamanto alhamdulillah, duk da inda an ka tahi an lura da duka matsalolin da an ka tamma za a iske ba iske su ba. Aka gano duka dai abin da an ka yi nema al'umma ta shiga ba a same shi ba. Ayyukan da dai lissafin da duk an ka yi, abun yana ta yadda ake so. Ba a ciya 100%, amma ko ina an ka tahi an gani aiki yana tahiya. Akwai magani, akwai magani na sha, akwai magani na shaushawa, akwai likitoci san musamman. Ko da shi wannan wajen an gano har yanzu ya kamata a kawo gwamnati ta kawo goyon bayanta. Bayan haka nan an gani motoci masu zirga-zirgar 'yan malati su ma akwai su ko a ina ko wani yanki na Difa. An gani ko da shike akwai matsaloli na tsaro a wannan yanki, aiki yana tahiya da gudunmawa kowa da kowa da al'umma da kuma sozawa wanda suke kawo ƙoƙari. An gani da yake wannan yankin, ko da yake akwai 'yan gudun hijira ake ce musu, suna da yawa a wannan yankin, duka dai kowa gwargwadon hali ana tahiya ana kula da lahiyar shi. To cikin wannan tahiya aka gani inda take da muhimmanci, duk inda an ka so an ka ce akwai matsala, minista sai ya yi tsaye ya ce ba a gusawa sai an samo yadda za a ciwo kan wannan matsala. Shine an ka gani, an gani ma akwai wasu likitocin da an ka fara gina yau da shekara 10 ba a da su ba. An gani kama inda mun ka ta wajen Gujun nan, mini forage na likita ya kai shekara nawa ba a samu ruwa. Duka minista ya ce to ba a gusawa sai an samu zaren abu. To sai mu ce alhamdulillah, masha Allah, ta yadda ta yi kyau. Minista kuma ya sa wannan tahiya, ya tahiya gana da duka dai wanda dai a al'umma da sarakai na gargajiya da shugabanni suka kawo su ma tasu fasaha ga yadda suke ganin abun ya kamata a tahiyar da shi. Akwai matsaloli wanda in an ka diba an ka gani ba na yanzu ba ne. Akwai matsaloli kuma wanda su sai an yi nazari. To su ma duk an ɗauke su, duk wanda shike aikin shi ne a nan cikinmu, minista ya ce rubuta ya tayi nazari da shi da masu hannu da shuni da kun ka gani gabanku, an ka ce su tayi su yi nazari su kawo solution bisa wannan abu. Ya kawo godiya san musamman ta ga mutane duka al'umma jihar Difa, surtout ga ma'aikatan kiwon lafiya wanda dai ku dukan kun san, an ka ɗauka kamar wanda mun ka gani a yankin N'Gourti, to sai a ce dai sai hamdala. Amma da haka nan dare da rana suna tafiyar da aikinsu. Ya kawo godiya ga al'umma ita kanta ga yadda take ka nata jan ƙoƙari, kowane ga yadda ya iya abun yana tafiya da kanshi, kowane da yadda yana shi ƙoƙari haka nan. To kaga abin da ya kawo mu nan a jihar Difa.
To daga jihar ta Difa, ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya isa jihar Damagaram, inda can ɗin ma tuni ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a asibitoci da wasu cibiyoyin samar da ƙoshin lafiyar al'umma. Wakilin mu Kasum Muntari na tare da shi sau da kafa, ga kuma rahoton da ya haɗa muna jim kaɗan bayan sun kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen.
Bakin shigowa gari bisa kan hanyar Difa, wato ɓangaren da ya shafi departament ɗin Mirriah. A nan ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo da dukkan makarabansa suka tarbo mai girma ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya, wato Medecin Colonel Major Garba Hakimi, wanda ke tare da wata babbar tawaga da ke ruwa masa baya. Wannan shi ke tabbatar da cewa minista ya soma wata ziyara aiki ta tsawon kusan kwana 4 a cikin wannan jiha ta Damagaram. Kuma jaram kaɗan isowar shi birnin Damagaram ɗin, kamar yadda ya a Difa, mai girma minista ya jagoranci sabgar karɓar waɗansu magunguna wanda ƙungiyar duniya mai kula da kiwon lafiyar al'umma ta ba da zuwa ga gidajen asibitoci daban-daban na nan Damagaram. Alamar tabbatar da cewa wato wannan ƙungiya lalle tana daga cikin waɗanda ke kusan jamhuriyar Nijar da kowane lokaci don kawo tata gudunmuwa bisa kan sha'anin kiwon lafiya kamar yadda ta saba, ba tare da ware ba a ko'ina cikin faɗin duniya wato daban-daban. Ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya wato Garba Hakimi ya yi unhwani da wannan dama domin kawo musu safifiyar guda da sunan gwamnati da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Ya nuna cewar irin wato wannan al'amari na kula da kiwon lafiyar al'umma magana ce da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Bayan haka daga nashi wajen, wato wakilin zamannen ƙungiyar duniya mai kula da kiwon lafiyar al'umma a nan ƙasar nan tamu, Leopold wato Ouedraogo, ya yi unhwani da wannan dama inda ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi game da wannan karamawa da aka musu.
Kuma ya nuna cewar babu shakka jihar Damagaram tana daga cikin wato jihohin ƙasar nan da ke fuskantar matsalar annoba ta cututtuka wato daban-daban. Don haka kawo tasu gudunmuwa don magance irin wannan matsala farin ciki ne wato a cikin zukatunsu gabaki ɗaya. Jiran kaɗan bayan kammala wannan sabga, wato mai girma ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya Garba Hakimi ya nufi fadar mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda a ƙarƙashin halartar wato gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da shugaban majalisar mashawarta Ahmadu Hassan sun tattauna bisa kan fannoni daban-daban bisa kan wato tafiyar ƙasar nan. Bayan haka kuma mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi amfani da wannan dama domin ba da waɗansu kyaututtuka na ƙarin kuzari wanda aka saba al'ada a wannan masarauta zuwa ga mai girma minista. Haka kuma Sultan na Damagaram ya ba da wata takardar yabo zuwa ga sabon darakta general na babbar asibitin birnin Damagaram, Hopital Medecin Colonel Major wato Umra Mamman, saboda ɗimbin ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana don kula da kiwon lafiyar al'umma cikin tsanaki a cikin wannan jiha ta Damagaram.
Dangane da magana zuwa umara, a ranar jiya ne jirgi na farko ɗauke na maniyyata 'yan Nijar ya tashi daga nan Yamai domin isa ƙasar ta Saudiya. Sun yi balaguron ne a cikin jirgin kamfanin Fly Oya na ƙasar Libya.
Abin da ba a tsammani yau ya tabbata a ƙasar mu ta Nijar. Don haka godiya ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, sannan ga wannan hukumomin namu cewa Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, bisa irin jan ƙoƙarin da suka nuna, suka ba mu falala, suka ba mu dama don mu je mu dangane, mu daidaite, mu tsaida magana da wannan kamfani Fly Oya don ta zo ta kai masoyan Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ma'abuta makamanatan manzon Allah nabiyina wa habibina al-Mustafa sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna fata Allah Ubangiji ya kai mu ƙasa mai tsarki lahiya, kuma Allah Ubangiji ya maido mu lahiya, kuma sannan mu ɗaga hannu, mu ɗaga hannu bayan mu makan mu addu'a, mu ƙasar mu addu'a, addu'a wadda take ta musamman. Ƙasar mu na buƙatar addu'a. Wannan kamfani Fly Oya bi iznillahi ta'ala ba zancen aikin umara ba, zancen dai a ce matsalar jirgi Nijar da izinin Allah tare da wannan kamfani Fly Oya ya ƙare. Allah ya saka mu hukumomi da alheri, kuma Allah Ubangiji ya kare su, Allah Ubangiji ya ba su sa'a bisa fafatuka da suke yi don su ga musulman ƙasar Nijar kaf sun tai sun sabke farali lahiya, sun dawo lahiya. Ba a taɓa yin shi ba cikin harkar umara a ƙasar mu ta Nijar bana da mu da Fly Oya. Fatabarakallahu ahsanal khaliqin.
To dangane da wannan magana, kamfanin hajji da umara na Hambali Voyage ya kira wani taron manema labarai inda musamman ya yi amfani da wannan dama domin jinjina ma shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban majalisar koli ta CNSP General Brigade Tchiani Abdurrahman, wanda ya sa baki ya yi ruwa ya yi tsaki aka samu visa, haka zalika da ma kamfanin jirgin da ya ɗauki maniyyatan 'yan Nijar domin isa ƙasar ta Saudiya. Mu sake tuntuɓar Bisbu Bakar domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Makasudin kiran wannan taron manema labarai da kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage ya yi a ranar yau ɗin nan shine kan gaisuwa ta musamman da kuma jinjina zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya ruwa ya tsaki domin biyan buƙatar alhazan umurar Ramadan ta bana a Nijar, in ji Bakalmale Adamu, mataimakin babban darikitan ofishin na kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage.
Martabobin iko kasan yawa gare su. Mu dai agence agence ɗin Nijar sun kai kukansu, kuma shugaban ƙasa ya ji kuka, ya bi hanyoyin da ya kamata waɗanda an nashi, kuma ya samu muna an buɗe muna hanya, mun samu visa, mun samu jirage masu ɗaukar mutane. Sawa hannun shugaban ƙasa, kama kun san haji shi da yake ko kuma umara, in an ce jirgi gudana ko kuma kamfani gudana, to a lokacin nan an kai samun miskila. To gamin ga cikin dai martabobinsu su shugaban namu an buɗa jirage suna zakkuwa. Jirgi kenan inda an jirgi ya cika ka'idodin shi, mai jirgi ya cika ka'idodin shi, to yana zakkuwa ya shirya tare da kamfanonuka namu kamar mu agence agence, sai ya kai mutane Maka. Ko cikin wannan saukin kenan da muka samu ai.
Wace godiya za ku?
A godiya alhamdulillah, sai mu ce ma shugaban kasa mun gode, mun gode kuma mun ƙara mun gode.
A halin da ake ciki dai yanzu, alhazan kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage na kan tahiya zuwa ƙasa mai tsarki domin cika wannan ibada ta umura bisa kulawa ta musamman.
Hambali Voyage abin da muke so mu shaida ma 'yan ƙasa shine cewa alhazanmu na umara wanda sun fita umara sun je jiya, suna Madina, suna nan suna ta ibada, sun sabka lahiya. Shi dai ne muke so mutane su sani, Alhazan da sun ka jiya sun je lahiya, kuma waɗanda za su tahiya yau muna tamaha in Allah da za su tahiya, don akwai yawan alhazan duk jiya sun ka tahi suna Madina. To waɗanda ba su samu tahiya ba su kuma yau in Allah da suna tahiya.
Kamar yadda ya saba, kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage ya shirya alhazansa akan yi ma ƙasar mu Nijar da magabatanta addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasar nan tamu, ya buɗa mata hanyoyin arziki da wadata, sannan ya yi ma magabatan ƙasa guzuri na adalci da hankuri da juriya a cikin wannan jagorancin ƙasa da ya ba su.
To masu kallon sauraren mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, a sha ruwa lafiya.